Ko kafirai. Ya ce mu bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, don haka ya wajaba ga dukkan muminai su san bautar Allah subhanahu wa ta'ala domin su yi ta kamar yadda ya ce, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Sa'annan ya ba su hujjar me yasa za su bauta masa. Wannan yake nuna lalle ya kamata idan za ka yi addini shi ma ka yi shi da hujja. In wani ya zo ya ce ka yi wani addini ko ka yi wata ibada, to shi ma ya kamata ya baka mai hujja, dalili. Haka ma idan za ka yi tarbiyyar yaro, shi ma ya kamata ka gaya masa hujja, ka yi kaza don ga ƙarshensa, kada ka yi kaza don ga ƙarshensa. Haka Allah subhanahu ta'ala ya koya mana ƙarƙashin wannan aya. Sannan ya tabbatar mana da cewa wanda yake ibada, to in Allah da zai samu tsoron Allah subhanahu wataala, la'allakum tattaqun. Sa'annan Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da cewa shine wanda ya sanya mana ƙasa ta zama shimfiɗa, ya sanya sama domin ta zama gini amintacce ba zai ruso mana ba. Daga sama ake ciye da mu, daga sama muke samun arziki. Sa'annan Allah subhanahu wataala ya fara hani a cikin wannan aya kan cewa fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamuna. Tun daga farkon Bakara har a nan Allah subhanahu wataala ya fara yin hani. Fala taj'alu lillahi andada, kada ku sanya abokan tarayya ga Allah subhanahu wataala, wa antum ta'lamun, alhali kuna sani. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah a dunkule. Wannan shine ma'ana ta la ilaha illallah a dunkule. Ayar da za ta biyo baya ita ce wadda take magana akan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bayan da za addinin musulunci ya yiwu sai an haɗa waɗannan abubuwa guda biyu. Sai ka ce la ilaha illallah, sai ka barranta daga kowane irin abun bautawa a bayan ƙasa, sai ka tabbatar da cewa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ba zai yiwu ka haɗa Allah da wani ba, ba zai yiwu ka ce na yadda da Allah 100%, 100%, sannan na yadda da kuma wani abun bautawa daban. Sai ka albara'atu min shirk, sai ka barranta daga dukkan abokin tarayya da Allah, sa'annan kuma sai ka yadda cewa sai Allah subhanahu wataala. A ƙarƙashin wannan aya da Allah subhanahu wataala ya ce a bauta masa domin shi ya halitta. Kamar yadda na taɓa gabatarwa, akwai waɗanda suke cewa ba su yarda da Allah subhanahu wataala, har suka taɓa zuwa suka tambayi wasu wani malami, wai me zai nuna maka akwai Allah? Ni kamar ban yarda da Allah ba, Allah ke me zai nuna akwai Allah? Sai ya shiru, ya ce da Allah shiru shiru, wani labari ne aka bani nake tuna shi. Sai suka dan nutsu suka ce ya malamin ne mai tambaya mai muhimmanci yana tuno wani labari kuma can daban. Suka ce malam wani labari ne? Ya ce ai wallahi wani jirgin ruwa aka taɓa yi wanda yake da abin mamaki, yana yin lodi da kansa, kuma yana shiga ruwa, in ya ga igiyar ruwa ta taso sai ya kauce da kansa, kuma ba shi da matuƙi, laisa lahu mallah, ba shi da matuƙi. Sa'an nan idan ya je bakin gaba yakan sauke duk lodin da aka yi masa da kansa. Ina fata an gane. Sa'an nan kuma sai ya je jirgin ruwan da kansa, sai ya sake wa kansa lodi, sai ya sake gangarowa bakin teku, ya zo ya sake shi. Haka aikinsa yake. Daga ya ganka ya san daman kai mai kana son ka haushi, sai ya je ya kamo ka, sai ya ɗora ka a jikin ruwan nan. Sai suka ce ya shi ka ringa sanin me kake faɗa malam, wannan mai hankali ne zai faɗi wannan labari, wannan mai hankali ne kuma zai ɗauka. Sai ce jirgin ruwa bayan da zai yi ya yi motsi sai wannan duniya, bayan da zai yi kansa, bayan da zai ya tuka kansa sai wannan duniyar za ku ce ba wanda ya yi ta, kawai ita za ta kanta shikenan, sai ta mulmula, sai ƙasa da ta haɗu da wata ƙasar, sai ta yi sama, sai saman ta haɗu, sai ta yi ruwa, shikenan ruwa shi zai ruwan kansa, ƙasa ita za ta kanta, mutum shi ya kansa. Ce za ku kama wannan magana ku ce ba Allah. Ku duba man hagu da dama, gabas da yamma, za ku tabbatar cewa akwai Allah subhanahu wataala. Saboda haka Allah ya ce tunda shi yayi ka, shi yayi duniya, ka bauta masa a ƙarƙashin wannan aya.
Sa'an nan zai turo annabi wanda zai gaya maka, tunda mu ba maganin Allah, amma Allah zai kawo saƙonsa cikakke ta hannun annabi. Shine ayar da za mu karanta a yanzu, wa in kuntum fi raib.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, idan kun kasance a cikin shakka dangane da abin da muka saukarwa bawan mu, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa'tu bi suratin min mithlihi, to ku zo da sura ɗaya tilo tak daga misalinsa, wad'u shuhada'akum, ku kirawo shaidunku ko mataimakanku, min dunillahi in kuntum sadiqin, bayan Allah, idan kun kasance masu gaskiya. Fa in lam taf'alu, idan kuwa ba ku yi ba, to dama walan taf'alu, to har abada dama ba za ku taɓa yi ba. In haka ta faru, fa in lam taf'alu, in dai ba ku yi ba, walan taf'alu, kuma dama ba za ku iya yi ba, fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara, sai ku tsoraci wuta, sai ku tsoraci wuta wadda makamashinta mutane ne da duwatsu, uiddat lil kafirin, wadda aka yi tattalinta saboda kafirai. Allah subhanahu wata'ala ya gama magana akan tauhidi da shirka, wato mutum ya bauta Allah shi kadai, kada ya haɗa Allah da wani ko da annabi. Kar ka haɗa Allah da Annabi Musa, kar ka haɗa Allah wajen taimako, misali Allah ka taimake ni a bani aikin nan, misali Allah ka taimake ni akan azzalumai, Allah ka taimake ni, to kar ka haɗa Allah da Annabi Musa ko da Annabi Nuhu ko da Annabi Adam ko da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kar ka haɗa Allah da sahabi, kar ka haɗa Allah da tabi'i, kar ka haɗa Allah da malami, kar ka haɗa Allah da mahaifinka, kar ka haɗa Allah da kowa. Amma ya ƴan uwa, sai ga abin da Allah ne kaɗai zai iya. Idan da hularka za ta faɗi ka ce do Allah Muhammadu taimake ni ka miƙo min hula, ai babu laifi, ko ba haka ba? Don Muhammad zai iya wannan, amma aikin da ba wanda zai iya yi sai Allah, to ba a haɗa Allah da wani a lokacin. Mutum zai faɗa a ruwa, zai faɗa a teku, jirgi yana tangal-tangal, ya isa ya masa taimakon ba Allah ba? To a lokacin in ya haɗa Allah da wani ya yi shirka, wadda Allah ya hana mu a farkon wannan sura. To sai Allah subhanahu ta'ala ya gangaro zuwa ga annabtar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, wa ya abdina? Bawan mu shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan Allah subhanahu wataala ya siffanta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa shi abdi ne, shi bawa ne, to wannan falala ce da ɗaukaka ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ya har ya samu matsayin al'ubudiyya, ya samu matsayin cewa shi bawa ne na Allah. Ah, ba za a cewa bawan Allah ba na kirki ba, ina ba ta gane. Ba wanda zai samu wannan daraja in ba mutumin kirki ba. Number one kuma a cikinsu shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ce in kuna shakka akan abin da muka saukar akan bawan mu, to me aka saukar akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Shine wannan Alqur'ani. Ce ya ku mutane, ku bauta wa Allah ta hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In kuma kuna ganin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam din da yake rinka nuna muku ku bauta wa Allah, ba ku yadda da wannan abun da aka saukar gare shi ba, to kuma fili a buɗe yake, ga fili ga mai doki, fa'tu bi suratin min mislihi, ku zo da sura ɗaya gwargwadonsa, ku zo da sura ɗaya a gwargwadon wannan Alƙur'ani, kamar suratu Alkautsar, inna a'tainaka alkautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Ban yi minti ɗaya ba na karanta, ko ba ba ta da tsawo ko? To kafirai kuma ku kawo ilimi, ko ba kun ce dai Sihiri ba ne, ba kun ce a'a tsafi ba ne, ba kun ce ba gaskiya ba ne, ba kun ce aljanu ne suke koya masa ba, ko Yahudawa ne suke koya masa ba, ku ne kuma afsahun nasi ba, ko kafi kowa balawa, ko kafi kowa iya magana, to ku zo ku yi irin Alkur'ani, ko kawo sura ɗaya. Wannan shine, ya ƴan uwa, kashi na ƙarshe da Allah subhanahu wata'ala ya ƙalubalanci kafirai na Makka da na Madina gaba ɗaya. Ya fara da Alƙur'ani gaba ɗaya. Qul fa'tu bi kitabin min indillahi huwa ahda minhu ma attabi'u in kuntum sadiqin. Ce ku kawo kwatankwacin Alƙur'ani gaba ɗaya. Kun ga da me aka fara? Da Alƙur'ani gaba ɗaya aka ce ku kawo irinsa sukutun da guda irin Alƙur'ani. Sai suka kasa, suka kasa, sun kasa kawo Alƙur'ani izu nawa? Izu 60. Allah subhanahu wataala yana cewa qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Da mutane da aljannu za su taru gaba ɗaya su taimaki juna, wanne kawo basirarsa, wanne kawo aya ɗaya, wanne kawo aya ta biyu, wanne kawo rabin aya, wanne kawo harafi, wanne kawo sunan sura, wanne kawo aya, wanne kawo izu, wanne kawo rubu'i, wanne kawo sumuni, su tare dan su irin Alƙur'ani kaf. Mutane da aljanu na farko da na ƙarshe ba za su iya kawo kwatankwacin Alƙur'ani. Walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da sashen su ya kasance mai taimakon sashi. To ba a yi hakan ba, ana ta tafiya, annabi yana ta wa'azi ba su ba. Sai Allah sai ya sauko ƙasa kaɗan, sai ce to ku kawo ashir suwa. Ya ce am yaquluna iftara qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi wad'u muftariyatin wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Yace ko za su ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana kirkiran Alqur'ani ne? Sai Allah ya ce to ku ce, Allah ya ce ka gaya musu ku kawo sura 10 daga alam tara misali kaifa fa'ala rabbuka zuwa nasi. Ku kawo sura 10 wato muftarayat, kirkirarru na ƙarya na jabu, ku kawo in kuntum sadiqina, idan kun kasance masu gaskiya. Sai ba su iya ba. To sai aka yi musu tahaddi, shine ƙalubale, aka kalubalance su da wannan aya. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi sura. Yanzu kuma ku kawo kaman inna a'tayna, ku kawo kaman wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Ita ma ai karama ce, irin su kuliya, duk dai karamar su, ko irin bakara ko irin kuliya, duk wanda kuka kawo yayi. Ku kawo sura ɗaya, shi ma suka kasa. To shikenan sai Allah ya ce to kuma ba za ku iya, kuma kun kasa, kuma kun ƙaryata, to ga wuta nan, fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara. Ku ji tsoron wata wuta wadda makamashinta mutane ne da me? Da duwatsu. Subhanallah, Allah ya kiyaye. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, idan kun kasance kuna shakka game da abin da muka saukar akan bawon mun, fa'to bi suratin min mislihi, ku zo da wata sura kwatankwacin sa. Sai malamai suka yi saɓani, suka yi fassara biyu mai kyau. Wasu ka ce ku zo da Alƙur'ani daga kwatankwacinsa, wato kwatankwacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku zo da Alƙur'ani daga mutum irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yake bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Ina fatan kun gane. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai iya rubutu ba, bai iya karatu. Annabi sallallahu alaihi wasallama a sahara ya rayu, a sahara aka haife shi, a sahara ya girma sallallahu alaihi wasallam. Bai taɓa yin karatu a gurin Yahudawa ba, amma ya zo da Alƙur'anin da ya gagari masu sciences, da ya gagari Laraba. Annabi sallallahu kuma ba mawaƙi ba ne, baya waƙa, balle a ce ya iya waƙa ne kirkiro shi. To ku zo da Alƙur'ani daga irin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine ma'anar min mislihi, wanda shine fassara ta farko. Wato ku zo da Alƙur'ani daga min misli Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga misalin mutum irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fassara ta biyu shine fa'to bi suratin min mithli alquran.
Ku zo da sura guda ɗaya tak daga irin kwatankwacin Alƙur'ani. Amma a yi musu tahaddi yanzu idan aka ce ku zo da sura daga mutum irin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mutum nawa ake so su kawo? Mutum ɗaya, ko ba haka? Mutum ɗaya ake so su kawo gaba ɗaya taron Laraba. Idan kuma aka ce min mislihi, daga kwatankwacin Alƙur'ani, gaba ɗayan Larabawa kaf da kafiran duniya duka ake cewa kowa in zai iya ya wakilci ɗan uwansa ya zo da irin kwatankwaci. Ba mutum ɗaya ake so su kawo ba, dukkansu ko su miliyan 10 ne an ƙalubalance su, wanne ne fi faɗin ma'ana? Na biyan, ko ba haka ba? Saboda haka fassara ta biyun ta fi faɗin ma'ana. Kowace mai kyau ce, amma fassara ta biyun ta fi faɗin ma'ana. Ina fatan gane. To akwai cin karo a tsakaninsu? Ba cin karo. Don haka za a iya fassara ayar da waɗannan fassarori guda biyu kan cewa ɗan kun isa ku kawo Alƙur'ani daga mutum irin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko kuma kowa ya zo da Alƙur'ani in zai iya, in kuntum sadiqina, inda kun kasance ku masu gaskiya. Ina fatan gane. Saboda haka dai Allah subhanahu wata'ala yana cewa fa in lam taf'alu, in ko ba ku yi haka ba, to ku ji tsoron wuta. Wannan walan taf'alu jumla ce mu'tarida, wata jumla ce wadda ake soka ta a tsakanin ma'ana. Idan ba ku yi haka ba, ku ji tsoron wuta, to sai a soko wata ma'ana don ta ƙarin sharhi. An ba ku yi haka ba, dama ba za ku iya yin hakan ba, fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara. Saboda haka sai ku ji tsoron wuta wadda makamashinta mutane ne da duwatsu. Saboda haka walan taf'alu, ba za ku iya yin hakan ba har zuwa zamanin nan. In ba ku yi ba a da a lokacin Annabi sallallahu alaihi, kuma dama ba za ku iya yin haka ba, ƴaƴanku ba za su iya yin haka ba, jikokinku ba za su iya yin haka ba, masu basira cikinku ba za su iya yin haka ba, dolayen cikinku ya kafirai ba za su iya yin haka ba har abada. Fattaqun nar allati waquduha. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, Larabawa ba su da wayewa, suna cikin sahara, suna cikin talauci, har ya zuwa technology ya kullo zuwa yau, da basira ta yin jirgin sama ta kullo. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an san basira yin jirgin sama? Ba a samu wannan basira ba. Amma yanzu basira ta kai ai kwamfuta, basira ta kai ai abubuwa na ƙere-ƙere, amma har yanzu sun kare ƙero irin Alƙur'ani. Duk littattafan duniya nawa aka rubuta, kala kala, masu daɗi da labaru da masu fasaha waɗanda suka ci kyaututtuka. Ka rubuta littafi ai kwafi miliyan kaza saboda tsabar daɗinsa, amma masu basirar duniya yau shekara 4,000 jama'a, a 1400, amma zuwa yau dai wannan ƙalubalantaka da Allah ya yi tana nan tana tafiya. Ai wannan ya isa mu'jiza, ya isa mutane su musulunta, ya isa mutane su musulunta magana. Amma kuma har yanzu an kasa samun wanda zai warware wannan ƙalubalanta da Allah subhanahu ta'ala yi. Me yasa? Saboda zancen Allah ne. Wa zai iya zancen Allah? Ba wanda zai iya kawo zance irin na Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya kawo Alƙur'ani babu zalunci a ciki. Duk yanda zaka binciko Alƙur'ani ba za ka ga inda ya zalunci wani ba. Za a yi rabo wani ya samu kaɗan, ba za ka samu. Alƙur'ani sidqan wa adla, wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Kalmar Ubangijinka ta cika, Alƙur'ani ya cika dam, ba ƙarin ko harafi. In ka ƙara harafi, araman unguwanku zai ce la, nan gurin ka ƙara shi. Wani malami yake cewa da za a kirawo Yahudu da Nasara da Musulmai da duk wani mai addini, Buddhism, addinin Hindu, masu bautar kendir, kowa a kirawo shi a ce ka tattaro littafinka a jefa a ruwa. Kowa ya tattaro littafinsa. Kiristoci su tattaro mema a abin na injilarsu, Bible ɗinsu, don ba injila. Kuskure ne ka ce Bible injila. Sunansa Bible, sunansa da Larabci Alkitabul Muqaddas, ko suma ba sa ce masa injila, ba injila ba ce. Sunansa Alkitabul Muqaddas da Larabci, ba injil ba. Ina fatan gane. To kowa tattaro injilarsu da attaurarsu da.
Da wane ne da mecece a jefa a wuta. Ba wanda zai dawo a minti kaza sai Alƙur'ani. Sauran sun tafi har abada, har abada, har abada sun tafi, sai dai in sun ɗan ajiye kwafi a ƙarƙashin tebur ko a cikin kwamfuta ko a wani waje, sun tafi kenan har abada ba su dawo, saboda ba wanda ya haddace su, ba wanda ya kiyaye su sai Alƙur'ani. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, kalmar Ubangijinka ta cika, sidqan tana mai gaskiya, wa adlan tana mai adalci, tana mai gaskiya a cikin labaran da za ta bayar. Labaran Annabi Nuhu gaskiya ne, babu ko sofa ne na kuskure a ciki. Duk abin da kaji Annabi Nuhu yayi, Annabi Lut, Annabi Yahya, Annabi Zakariya, kissan Maryam, kissan Luqman, duk wata kissa sidqan ta gaske ce. Allah ne dama yayi ta kuma shi yake baka labari. Wala yunabbi'uka mislu khabir, ba wanda zai iya baka labari sama da gwani masani. Wa adla, ta cika kuma tana mai adalci a hukunce hukuncenta. Idan kai kaza za a yi kaza, ya kamata idan za ku ciniki a rubuta, harkar jingina, harkar aure, harkar saki, harkar idda, babu zalunci a ciki, gaba ɗaya adalci. Wa zai iya yin wannan ba Allah ba subhanahu wataala? Ina fatan gane. To suka ce daga cikin kimomin Alkur'ani shine bai yi kama da waƙa ba, bai yi kama da waƙa. Zaka tarar waƙa akwai fasaha a ciki, akwai basira a ciki, amma sai ka ji daga yaban mata sai yaban ruwa, sai yaban wuta, sai yaban wanda yake ma shashasha ne, sai yaban sama, sai yaban shiririta a cikin waƙa. Duk da daɗinta ba, amma za ga me take so ta nuna, sai ka ga duk ƙarshe shiririta ce, sai sharholiya. Ga tafa da fasaha fa, amma za a ganta ƙarshen ta sharholiya ce. Ina fatan gane. Amma Alƙur'ani bai kama da sharholiya ba kwata-kwata. Gaba ɗayansa balaga ce, gaba ɗayansa fasaha ce a cikin Alƙur'ani, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya bayani. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana faɗa a cikin hadisin Abu Huraira cewa ma min al-anbiya'i nabiyyun illa qad u'tiya min al-ayati ma mithluhu amana alaihi al-bashar. Babu wani annabi daga annabawan da Allah subhanahu ta'ala ya aiko sai an bashi wani abu, wata aya da ta dalilinta mutane suke yin imani. Wata aya, Annabi Musa misali a bashi sanda, a bashi hasken hannu da sauransu. Annabi Isa a bashi aya da za ta warkar da makaho. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a bashi wani abu wanda za a riƙe a hannu ba, sai aka bashi ma'ana, aka bashi zance na Allah subhanahu wataala, shine wahayi na Alƙur'ani, wanda ya gagari kuma kowa, ya gagari komai, wanda ya daidaita duniya. Larabawa suna cikin yaƙi, da suka musulunta sai suka daidaita. Mu ma da kuke ganin mu a cikin matsaloli, to rashin kama Alƙur'ani. Kowa ya je san baki ya kama Alƙur'ani da gaske, insha Allah za ga lamuranka suna daidaita. Wannan Allah ne ya faɗa, Allah ne ya faɗa. Ba wanda zai kama Alƙur'ani ya tambale, ko da an gan shi a cikin talauci, ko ka ganka a cikin talauci, kai haƙuri. Talaucin wani lokaci ne. Ai an jarraba sahabban manzon Allah da talauci, ko wa ya fi su kama Alƙur'ani? Saboda haka in ka ganka a matsala, ba matsala ba ce, kai ne kake ganin ta matsala. Watakila da an baka dukiyar da ba za ka kama wannan Alƙur'ani. Alƙur'ani shine ayar da aka ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane. A Annabi Musa ma an ba shi attaura ko, amma kuma ba a ce shi ma mu'jiz ba ne, ba a ce attaura ba wanda zai iya yin irin ta ba. Ina fata an gane. Alƙur'ani aka gaya wa haka, ba a ce Injila ba wanda zai iya yin irin ta. Allah bi subhanahu ta'ala bai sanya su mu'jiz ba, bai sanya su mu'jiza ba. Alƙur'ani aka mayar mu'jiza. Ina fata an gane. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da cewa Alƙur'ani gaskiya ne ta hanyar yau wannan ƙalubalantaka da Allah ya yi har zuwa yau Allah ya kasa ba su damar da za su iya yin irinsa. Saboda haka ya nuna cewa mai Alƙur'ani gaskiya ne. Alƙur'ani gaskiya ne. Allah ya ce fattaqun nar, sai ku ji tsoron wata wuta wadda makamashinta shine Mutane da duwatsu. Yanzu da zaka kunna wuta ya zama iya makamashi ne a ciki, ka kunna wata ka sa baƙin ƙarfe ko ka sa wasu duwatsu a ciki da za su ɗau zafi, wacce ce za ta fi zama ta daɗe tana ci? Mai duwatsu da baƙin ƙarfe. To Allah subhanahu ta'ala bai ma ce wa qudu hal hadid ba, bai ce ƙarfe ne abin nan ba, sai ce dutse. Dutse wanda yake mai wari, haka malamai suka siffanta shi, dutse mai wari. Ina fata an gane. Saboda haka yake ɗaukan wani irin zafi, Allah ya kiyaye. Ittaqun nar allati waquduha an-nasu wal hijar, wanda makamashinta duwatsu, mutane ne tare a gauraya su da duwatsu. Ya Allah ya kiyaye mu da wuta. Allah ya kiyaye duk jama'ar musulmi wanda ya ce la ilaha illallah, Allah ya kiyaye shi daga wuta. Wasu malaman suka fassara waquduha an-nasu wal hijara da cewa dutse dai wanda aka sani masu girma. Wasu kuma suka fassara shi da dutse ne na musamman da Allah yake yin shi a lahira, ba wannan dutsen da muke gani ba, ba wannan dutsen za a sa ba. Wasu suka ce wannan dutsen dai da kuke gani duwatsu su za a sa a wuta. Wasu suka ce a'a, dutse ne Allah zai halicce shi yana wari, yana ɗoyi mai ɗaukan zafi, ya fi ƙarfe ɗaukan zafi. Wasu kuma malaman suka ce abin da ake nufi da wal hijara gumaka, gumaka ake nufi da wal hijara, wato za a sa su me tare da gumaka. Duk wani gunki da aka bautawa, to Allah subhanahu wata'ala yana cewa hasabu jahannam, an innakum ma ta'buduna min dunillah hasabu jahannam antum laha waridun. Da ku da abin da kuke bautawa bayin Allah, baicin Allah subhanahu wata'ala, wato na gumaka, to da waɗanda suka bauta masa da gumakan duk za a sa su a wuta. Shine ma'anar wal hijara, da dutse. Har aka yi wata tambaya aka ce innakum wa ma ta'buduna min dunillah, ko da abin da kuke bautawa ba baicin Allah, to duka a wuta za a sa ku. Sai wasu malamai, sai wasu wani tambaya ce to ai ana bautawa ma Annabi Isa, ana bautawa Uzair, ana bautawa salihan bayi, su ma a wuta za a sa su. A amsa anan shine Allah cewa innakum wa ma, da ku da abinda, ba da ku da waɗanda aka ce. Ma tana nuna wanda ba shi da hankali, su ne gumaka, ko ba haka ba? Ina fata an gane. Sa'annan kuma ko da ma mutane aka ce to ba wanda za a sa shi wuta sai wanda ya yarda da bautar da ake masa. Ina fata an gane. Annabi Isa ya yarda da bautar da suke masa? Bai yarda ba. Uzair ya yarda da bautar da Yahuda suke masa? Bai yarda ba. Da za a bauta wani wali salihi, bai yarda ba, shikenan, ba ruwansa. Wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin wani baya shafar Allah baya zalunci. Amma ka dinga kiran ya ku jama'a ku zo ku bauta mini, ya ku jama'a ku zo ku, ana kana gani ana bauta maka da gangan, to shine wannan Allah zai maka hukunci wanda ya dace da. To tambaya anan, misali mu dawwal asr innal insana lafi khusr, shin za a ce babu wanda zai iya jera harrufa da za su yi daidai da wal asr? Ya zo ya ce misali wal masjid mal masjid wa ma adraka mal masjid innahu bina'un jamil lahu abwabun khamsa. Ba wanda zai iya shirya irin wannan maganar? Ba wanda zai iya? Jama'a ina tambayawa, akwai mana. To kuma yaya Allah zai ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min misli? Yanzu in kace suratul masjidi sakwayatun wahaya salasu ayat mal masjid wal masjid, ba na yi magana ba, na yi magana, ina fatan gane, wadda kuma aya uku na ce masjidi mai masallaci, kuma wa ya sanar da kai abin da ake nufi masallaci? Wani gini ne da aka yi shi a sabon gari wanda yana da ƙofofi, har a samu ma wani ma mai kira'a ma ya rira al-masjid mal masjid misali. To yaya ake ne, yaya za a warware wannan matsalar?
Ya za a warware wannan matsala? Abinda ake nufi shine duk wanda zai kawo wata aya, duk wanda zai kawo wata magana ta daidai da balaga da fasaha da ma'ana irin ta Alkur'ani da zaƙinsa ba a gajiya da shi, to in za ka shege ka fasa. Shi ake nufi. Ba kawai ka zo ka yi magana, kowa zai iya magana, kowa zai iya harbata mati, ko ba haka ba? Amma ta yi daidai da Alkur'ani, ta yi daidai da fasahar Alkur'ani da maganar Alkur'ani da fasahar Alkur'ani, ba ta yi daidai ba. Saboda haka haka Allah yake nufi. Ku kawo sura, amma ba kawai ku kawo magana harbata mati, ku kawo mai ma'ana da balaga da fasaha irin ta Alkur'ani, to shikenan kun cinye gari. Amma ba za ku kawo mana harbata mati magana da ba ta da alƙibla, kamar mai alwabr wa malwabr wa ma adraka malwabr, kamar mai alfil malfil wa ma adraka malfil, kamar mai almasjid wal masjid wa ma adraka mal masjid. Wannan aya ce, ina fatan gane. To wannan sirrin Allah yake ne, wanda zai yi magana ta daidai da irin ta Allah, ba wanda zai iya yi a bayan ƙasa. Ina fatan gane. Allah subhanahu wata'ala ya ce fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara. Kuma duk da haka wannan wutar da take ɗaukan zafi da dutse, duk sanda ta ɗanyi sanyi, Allah sai ya ƙara rura ta sama da ta da. La hawla wala quwwata illa billah. Kullama khabat zidnahum sa'ira. Duk sanda ta ɗan bice, ta ɗanyi sanyi, sai a ƙara rura ta. Allah ya kiyaye. Sai Allah ya ce uiddat lil kafirina, an yi tattalinta ga kafirai. To me aka yi tattali ga kafirai? Sai malamai suka fassara. Allah ya ce fa in lam taf'alu, in ba ku iya kawo kusan kusan alqur'ani ba, walan taf'alu, dama ba za ku iya ba ko a nan gaba, fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara, ku ji tsoron wuta wadda makamashinta mutane ne da duwatsu. Makamashinta mutane da duwatsu, uiddat, an yi tattalinta, wato an yi tattalinsa lil kafirai, daga kafirai. Sai wasu malamai suka ce ad-damir ya'udu ila aqrab al-mazkur. Idan aka yi wakilin suna, to yana komawa ne ga na ƙarshen wanda aka faɗa. Dan haka wanne aka faɗa da mutane da duwatsu, wanne ne na ƙarshe? Duwatsu. Dan haka uiddat, an yi tattalin waɗannan duwatsun ga kafirai. Ko ba haka ba? Dan ba za a ce an yi tattalin mutane da duwatsu ga kafirai ba, ba zai tafi ba, ma'ana ba za ta tafi ba. Ko ba haka ba? Amma an tattali waɗannan duwatsun ne ga suwa? Ga kafirai. Wannan ita ce ma'ana ta farko. Wasu malaman suka ce a'a, abin da ake nufi uiddat ay annar, an tattali wannan wutar ga duwatsu. Ina fatan gane. Tambaya anan, da a ce an yi tattalin duwatsun can da za a halitta ko waɗanda muke ganin su manya-manya don a sa su a cakuɗa su daga kafirai, da a ce an tattali duwatsun, da a ce an tattaru wutar da duwatsun gaba ɗaya da masifar ciki, wanne ne ya fi faɗin ma'ana? Na ƙarshe. Don haka idan ka ce an yi tattalin wuta ga kafirai, ya haɗa wutar da dutsen da mutanen da makamashin da komai, ko ba haka ba? Saboda haka lalle haƙiƙa a cikin uiddatin nar lil kafirin ya fi faɗin ma'ana ka ce akan ka ce uiddatil hijaratu lil kafirin, an yi tattalin waɗannan duwatsun ne ga kafirai. Wannan ƙaramar ma'ana ce. To akwai cin karo tsakaninsu? Ba cin karo. Sai mu ce an yi tattalin duwatsun, an yi tattalin wutar, duka duk sai mu fassara abin biyu, saboda Alƙur'ani yana da harshen damo. Alƙur'ani yana da ko in aka ce magana mai harshen damo, me ake nufi? Wadda za ka faɗa guda ɗaya amma kana nufin abubuwa daban-daban daban-daban. To haka Alƙur'ani yake, haka Alƙur'ani yake, yana da ma'ana da yawa, yana da tarin hikimomi. Wannan shine ma'anar uiddat lil kafirin. Me Allah subhanahu wa ta'ala ya ce?
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات بها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Allah subhanahu wata'ala bayan ya gama magana akan kafirai, sai ya koma kuma magana akan musulmai. Kafin mu je ga magana akan su kafirai, a su musulmai, zan ƙara ɗan jawo hankalinmu akan magana akan wutan nan. Ya jama'a, duk mutum ya kamata kada wani lokaci ya wuce illa ya yi addu'a Allah ya kiyaye shi daga wuta. Shi fa Allah yana amsa addu'a ne, in fa baka addu'a fa to fa da matsala fa. Da matsala. Kaka ji kunya, wani yana jin kunyar ya rinka yin addu'a, ya Allah ka kiyaye mu daga wuta. Jama'a, ya Allah ya kiyaye mu daga wuta. Ka rinka yawan addu'an Allah ya kiyaye ka daga wuta. Wata rana ana zaune, cikin hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbansa sai suka ji wata ƙara. Dararam! Sai suka ce, ya manzon Allah, me wannan? Sai ce, ai wani dutse ne aka jefa shi a cikin jahannama. Yau shekara 70 yana tafiya, bai je ƙarshen ta ba sai yanzu. Allah ya nuna musu wannan dan ya zama izina gare mu. Shekara 70, ya ‘yan uwa, a jefa abu yana gudu dutse, ba kuma duk abu na lahira ka kwatanta shi da na duniya. Ana ba su suna ne iri ɗaya, kamar yadda za mu zo a abincin aljanna. Abincin aljanna za a ce rumman, za ka ji an ce rumman, za ka ji an ce banana, za ka ji an ce komai na jin daɗi na duniya akwai shi a lahira, amma fa ba zai kwatanta yadda za a nuna maka bambancin su ba, ba zai kwatantu ba, sai dai kawai Allah ya kai mu magan shi. To haka ma magana wuta, in an ce an jefa dutse a wata wuta, kakai maganar wai dutsen da ya fi kowane girma a nan duniya, wanda yake ko ina ne, ko Tanzania ne, ko ina ne, ko Switzerland ne, dutsen da ya fi kowane tsawo, kakai tunanin irin su ninkin ba ninkin ba ninkin ba ninkin ɗinsu. Aka jefa shi a cikin wutar jahannama, yake tafiya kwana ɗaya, kwana biyu, wata 10, wata 20, wata 100, har shekara 70. Shekara 70 bai je ƙarshe ba. Ka san wannan babbar magana ce. Saboda tsabar zafin wuta, wata ce take cin wata. A cikin hadisi shi ma ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ishtakatin naru ila rabbiha, ishtakatin naru ila rabbiha. Wuta ta kai ƙara wajen ubangijinta. Wa ta kai ƙara? Kanta ta kai ƙara. Wuta ta je wa Allah ta ce, ya Allah, na kawo ƙarar kaina. Akala ba'dhi ba'd, sashe na yana cin sashe, sashe na yana cin sashe na. Fa amaraha bi nafasai, sai manzon Allah, sai Allah subhanahu ta'ala ya umarce ta da yin numfashi biyu, nafasun fi shita wa nafasun fi sayf. Numfashi a lokacin tsananin sanyi, wuta za ta yi numfashi. Wa nafasun fi sayf, numfashi ɗaya tak a lokacin tsananin zafi. To wannan mu ɗauke shi haka kuma mai imani da shi. Da abin da yake wannan gaibi ne ko ba gaibi ba? Allazina yu'minuna bil ghaib. Musulmi shine wanda imani da gaibi. Zaka ce, ah, wai yaya wutar za ta yi numfashi kuma a gamma haka ko a ji sanyi ma? A allazina yu'minuna bil ghaib. An ce za ta yi numfashi, kai imani za ta yi numfashi. Yaya numfashin yake? Allahu a'lam. Kamar an Allah ya daidaita akan al'arshi, haka zaka fassara Allah ya daidaita akan al'arshi. Baka da yanda zaka ko zaka kareta Allah. Allah ya ce ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa. To amma kaifa istawa, ya daidaita? To kuma yanzu zaka kawo hankali. Ashe ma da hankali zaka ringa yin fassara. Alladhina yu'minuna bil ghaib. Musulmi shine wanda ya imani da gaibi. Ya daidaita ba mu sani ba, ko ba haka ba? Allahu a'lamu, Allah ne mafi sani, amma haka zaka fassara, haka zaka yi imani. Al-istiwa'u ma'lum, shi daidaita akan al'arshi sananne ne. Wal kayf majhul, amma ya daidaita ba wanda ya sani. Waye ga Allah? Har kuma ka dinga tunanin waya ya daidaita, kai ka je ka gano? Wal kayfu majhul, Yaya ya daidaita? Allahu a'lam, Allah ne mafi sani. Wal imanu bihi wajib, dole ne kuma kai imani inda kai musulmi, kai imani cewa Allah ya daidaita akan al'arshi, akan haka ne imani, akan haka zan mutu, akan haka ko za ka kashe ni, Allah ya imani ya daidaita akan al'arshi. Wasu'alu anhu bid'a, kazo kana kwakwa kuma bid'a ne, kazo kana wai yaya ya daidaita. In ka ji magana ta gaibi to shikenan, in dai aka ce alqur'ani ya ce kaza, to ka ce sami'na wa ata'na, mun ji mun bi 100%, sami'na wa ata'na. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ta kawo ƙara cewa wani sashen ta yana cin wani, sai Allah ya umarce ta ta yi numfashi guda biyu, numfashi a cikin bazara da numfashi a cikin sanyi. Saboda haka wannan ita ce wuta ya uwa. To haka Allah yake bashir, ka je kai albishir. Ina fatan gane, ba cewa ne a duk wanda ya baka albishirin aljanna ka bashi goron. Ina fatan gane albishir cewa akwai aljanna. Saboda haka wa bashiril ladina amanu, kayi bishara ga waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, suka yi aiki nagari, anna lahum jannatin, cewa tabbas anna kenan, anna cewa tabbas lahum jannat, suna da wasu irin aljannatai, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashinta. Malamai suka ce ta ƙarƙashin bishiyoyinta da fulawoyinta. Tajri min tahtiha al-anhar, ba wai ta ƙarƙashin gininta ba. Sai je ƙoramu suna gudana ta ƙarƙashinta, sai kai zaton ta ƙarƙashin ginin aljanna. Ai bai kyau ba, ko ba ka? Sai dai in dai Allah ne ya faɗa to shikenan. Amma malamai suka fassara tajri min tahtiha al-anhar a ƙarƙashin bishiyoyinta da fulawoyinta. In ka zo ka tsaya a gaban fulawoyi da bishiyoyi, kawai sai ka ga kwararrararara, madara na gudana, nono na gudana, zuma na gudana, ruwa na gudana. Tajri min tahtiha al-anhar. Kullama ruziqu minha min thamara, duk sanda aka arzuta su da wasu ‘ya'yan itace, da wani ‘ya'yan itace guda ɗaya, rizqan, wani irin arziki, qalu hadha alladhi ruziqna min qabl, sai suka ce ai wannan aka ba mu ɗazu, yanzu muka ci irin wannan. Za mu zo mu ji fassarar wannan aya. Yanzu muka ci irin wannan, haka za su gaya mala'ikun, ko haka za su gaya muldan mukhalladun, yaran da suke musu hidima. Matar aljanna ta wuce na, ai yara za a samu in ƙanana masu ban sha'awa, kamar yadda za ku ga 'ya'yan larabawan nan ko ‘yan ƙanana suna zuba larabci ko suna zuba turanci, ka ga ban sha'awa. To haka za a watsa muku wasu ‘yan ƙananan yara, wasu za su ringa yi muku hidima, kana musu wasa, ɗan Muhammadu na ɗan wane wane ha. To sai su gaya musu cewa ai wannan muka ci, yanzu muka ci irin wannan. Wa utubihi mutashabiha, sai a zo musu da shi yana kamanceceniya da juna, shi ma da akwai fassarori, ko yana kamanceceniya da abin da suka ci ɗazu, ko yana kamanceceniya da irin banana irin ta sakwaya. Ai wannan kuwa yayi kama da na duniya. Suna ɗanɗana sai su ji wayi wayi, ba magana. Wa utubihi kenan mutashabih. Allah ya ce walahum fiha azwajun mutahhara, a cikin aljanna suna da mataye tsarkakakku. Wa hum fiha khalidun. To kuma sai aka rufe gaba ɗaya abin da aka faɗa na ni'ima, to abin da aka faɗa ƙarshe ya fi girma. Wa hum fiha khalidun, kuma su a cikin haka madawwama ne. To wannan ya fi komai duk abin da aka faɗa ba. Yanzu misali, da za a zo a ringa baka misali, da za a cika maka abinci cikin masallacin nan, kowanne plate daban yake, nan naman kaji, nan naman ɗawisu, nan naman talotalo, nan kaza, nan kaza, nan kaza, nan kaza, kayan cikin masallacin nan ashe naka ne. Kun gane ko? Daga yaushe zuwa yaushe za ka iya misali, kuma kayan abinci dai kun san za su iya ɓaci ko ba ka? A ce rana rana ɗaya ne ko na rana biyu. Da a ce kullum za a baka Lafiyayyen abinci har ka mutu, wanne za ka zaɓa? Kumburi ka mutu ake cewa ko abincin kumbura ciki da za ka ci rana ɗaya shikenan ya tafi har abada. Jibi ba ka manta da abin da zan ba za ka iya cinye kayan abincin masallacin nan, kuma jibi ba za ka samu irinsa, kuma an ka ajiye ya lalace. Kwana ɗaya za ka je kai wannan dambarwar, amma jibi yunwa ce. Da a ce za a samu wani lafiyayyen plate uku ko plate biyu na abinci mai kyau wanda iya abin da kake so, amma har ka mutu kullum za ka samu wani da lemo da menene da menene, wanne ya fi? Ba magana ko ba ma maganar ma haɗi. So shine wa hum fiha khalidun. Din ni'imar da kaji an faɗa ba irin ta duniya ba ce. Yau za a je malam a je a ci abinci kala kala, ai kaza ai kaza, an jima an ciki sai ka je yana kiran wa ma ke kiran ma waziri, sai ka je yana ta kiran, ko ba haka ba? Saboda haka wa hum fiha khalidun, su a cikin aljanna har abada madawama ne, ba mutuwa, ba mutuwa. Shine daɗin aljanna. To Allah subhanahu wataala yana cewa wa bashiril ladina amanu wa amilus salihat, kai bishara ga waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai. Ya ƴan uwa, ba iya imani aka ce ba, kamar yadda na sha magana. Kar ka ce ai imani a zuciyarki, ai ni mumini ne, to kuma kanka kana sallah. Wa amilus salihat, sai sun yi aiki. Ba kawai bashirin ladina amanu anna lahum jannatin aka ce. Sharadin nawa ne? Biyu ne. Wa bashirin ladina amanu wa amilus salihat, imani da aiki sai mun gani a ƙasa. Ba kawai zaka zo ka ringa ce mana imani a zuciyarki. Mun yadda imani a zuciyarki, amma wannan ɓangare ne nawa? Na Allah subhanahu wataala. Shi yasa imani a zuciyarki, amma mu mun san imani a zuciyarki ba mu sani ba, sai mun ga kai aiki. Ba kuma dan mu ba, ba dan mutane ba, a dan mu saka a cikin al'ummar musulmai. Dan Allah muke komai, amma wai tsoron za a ce kana ibada ba zai hana ka fito jam'i ba. Wani haka gan shi baya fitowa jam'i, malam ya aka ne ba lafiya? Ce wallahi tsoron riya nake yi, tsoron riya nake. Ya akhi, tsoron riya kake, ka fito kai sallah. Ya shaidan ne ya zo yana ce kakka fito, za a yi mutane za su ce dan su kake, kakka fito, kakka fito. Za ka bi wasiyar shaidan ka zo kana ce mana tsoron riya kake. Ka fito ai ibada da kai, duk wani abu na jama'a ka fito ai da kai, duk wani wa'azi ka fito ai da kai, kakka ji tsoron shaidan. Ina fata an gane. To shine amanu wa amilus salih. Kuma yana kamar yadda muka ce, shi wannan aikin shi ma yana da sharadi. Wannan sallar ita ma tana, duk wani aikin ibada yana da sharadi bi, shine al-ikhlas, kai dan Allah, kar kai dan kowa, wal mutaba'a, kai kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Duk wani aiki na ibada da kuka gani ku dora shi akan wannan mizani. Mizani nawa ya ƴan uwa? Dame dame
Al-ikhlasu wal mutaba.
dame mai fasara Larabawa?
Yi dan Allah.
Idan Allah da kuma
Yi kamar yadda Annabi ya koyar.
kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam. To duk wani aikin ibada sai ya zama haka. Ga hikima, ga wani shi ma latifa da larabci ake cewa latifa, shine wani abu mai ban ƙaye na alqur'ani. Alqur'ani shi yasa wasu malamai suke kiransa al-mathani, wanda ake biyuntawa. Yawanci ya ƴan uwa, idan ka ji ka an ce inna ma'al usri, zaka ji an ce mai yusra. Daga an ce misali nar wa bisal masjid, zaka ji an ce wal aljanna. Ka gane? Daga an ce uiddat lil kafirin, zaka ji an ce wa bashiril lazina. To haka alqur'ani yake, wanda mu ma haka ya kamata mu koya. Kar ka zama a gida kullun sakaci, kai ni san ƴaƴana ne, kai san matana ne, ai kai san san san, kai ta musu sakaci sakaci sakaci. Ya kamata a ringa ga musu dokar Allah, a ringa ga musu dokar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan su zama straight, ba kuma da faɗa ba, ba da sa gilas ba, ba da harshen hafsan hafsoshin soja. Wasu a gidansu hafsan don't do haka, wasu suke a gidansu, ba a yin haka. Ko za ka yi wa'azi ba a yin haka. Ina fatan gane. Saboda haka haka ya kamata ka zama kai ma kana cizawa kana busawa. Haka alqur'ani yake. Baya kullum aljanna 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 aljanna, sai mutane su shanta, ko ba ka kullum khalidina Khalidina kaulasan kaulasan mal baya haka. Alqur'ani yana zama masani wanda yake biyun ta al'amur, ko dai ake biyun ta karatunsa, ko dai yake biyun ta al'amur. Ina fatan gane. Saboda haka haka ya kamata ka zama, kai ma ka zama irin yadda Allah subhanahu ta'ala yake. Ya gama magana akan uiddat lil kafirin, sai yanzu kuma wa bashiril ladina amanu wa amilus dan mu ji sanyi a zuciya. Allah Ubangiji ya samu dace. Dukkan ni'imar aljanna daga firdaus take fito. Saboda haka ma in zaka roki Allah ka roƙe shi da mema da babban masaki. Wannan wallahi ma'ana ce mai kyau da Bahaushe ya faɗa. Bahaushe yana cikin maganar da ya mai matuƙar tsada. Ya za ka zo ka roƙi Allah kana roƙon, wallahi akwai wanda abokina ya ji shi, ni na gaskata abokina ya ji shi yana ya Allah, ya Allah, in za ka bani ma ni ko ma ƙaramar aljanna wuri ko a ɗan bakin ma ƙofa Allah ka ajiye ni. Astaghfirullah. Haba jama'a, kaman baka san Allah ba. Ai Allah ba mutum ba ne mai ruwa. Ya Allah kan fata yake, ba ma kalmar da ta dace da kam Allah kwasa yake zuba maka. Saboda haka ka roki Allah firdaus kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a nan manzon Allah yake, a firdaus yake. Saboda haka ka roki Allah firdaus, komai sabanka kai ta tuba, kai ta tuba, kana roƙon firdaus. Wataƙila sannan zaka mutu baka sani, wataƙila ka faɗa a bakin mala'iku su ce amin, shikenan an gama. Jama'a duk masallacin nan kowa ce Allah ya bani aljanna, Allah ya ba mu aljannan firdaus.